Yasa 'yan uwa mu hattara da wannan social media ɗin a yau. Duk abin da kake rubutawa, ka yi posting, ka tura, ka yi waye. Yanzu wani ɗan uwa ke ban labari, wai wani wata sana'a da ta ɓullo, wani abin nan, ko ya sunan abin, wai ana za a nemi ka tura kamar hoto 10,000. In ka tura musu za a baka ko dala nawa ce za a baka, ko a sati ne ko a kullum. Kawai fa kai ta ɗauka hoto kana tura masu. Kamar nan yanzu masallaci na ana karatu ne ka ta ɗauka ka tura, sallah ake ka tura, kasuwanninmu ya ake kasuwa, tafiya ake kan titi, wani waɗin masu baran nan namu, duk kai ta ɗauka kana tura masu. Wannan dan Allah ba cin amana ba ne? Abin da kake ɗauka hoto wanda kake ɗauka ba da yardar su ba, ba da sanin su ba, mai kai cin amana ne. Sannan wanda kake tura masu can, ka san su waye, kuma ka san meye manufan ɗaukar hotunan da kake tura musu, meye manufarsu, me za su yi a kai. To duk abin da harshe ke furtawa da abin da ake rubutawa a yau a social media da wanda ake faɗi, wallahi ana nan mala'iku suna rubuta shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da ke fita na lafazi face akwai raqibu atid. Raqibu atid ba wai mala'iku biyu ba ne, sifofinsu ne. Yana nan yana jira, in koyaushe yana nan a dakace, yana duk abin da za a faɗi, ba abin da ke kuce mai. Ka san sakatare in yana rubutu akwai wanda zai ɗan kuce mai ko sai daga baya cike. To shi raqibu shine raqibun, shine atidu. Duk abin da muke ɗin nan suna nan, ba lafazin da ke kuce.